To yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka koya mu yanzu zamanin mu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce so na da shirin. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman kamar yadda kuka sani domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda aka saba, wannan shiri na duba ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa wannan yanki namu na arewa, musamman matsalolin da suka shafi uwa uba harkar tsaro, zamantakewa da kuma abin da ya shafi tattalin arziki. Arewa ta jima tana cikin wani matsanancin hali wanda dole ne sai an haɗa kai a gudu tare don a ceto wannan yanki. Akan waɗannan batutuwa da kamar yadda aka saba za mu gina wannan shiri namu na yau a dakacin.
Shirin Mazan Jiya guda ne daga cikin manyan shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke zantawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya da faɗi tashin rayuwa domin jin irin nasarori, ƙalubale da kuma hanyoyin da suka bi wajen samun nasarar rayuwarsu. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa, tsofin jami'an tsaro, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, manoma da masu riƙe da masarautun gargajiya domin jin tarihin rayuwarsu da gwagwarmayar da suka sha kafin kaiwa matakin da suke riƙe da shi a halin yanzu. A cikin shirin Mazan Jiya muna tattaunawa da masana a fannoni daban-daban domin matasanmu su faɗaka sannan su tashi tsaye domin cimma burikansu na rayuwa. A cikin wannan shirin mutanen da suka samu nasarar rayuwa na baiwa matasa shawara domin nusar da su yadda rayuwa take. Kada ku manta muna kawo muku shirin Mazan Jiya a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare, sai kuma maimaitin shirin da yake zuwa muku a kowace ranar Asabar da Litinin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Kuma kamar yadda kuka sani, a kullum wannan shiri don ku ne al'ummar arewacin Najeriya. Muna kawo muku baƙi na musamman don a tattauna a dubi halin da yankin nan ke ciki, wanda yau ma za mu duba abubuwan da suka shafi tattalin arziki ne. Ana ta ƙoƙarin kawo abubuwan da za su canza wannan yanki ko kuma su canza tattalin arzikin wannan yanki, amma tafiyar da ake ta yi haƙa na cimma ruwa ko kuma ƙafa biyu ake gaba a sake ƙafa huɗu baya. Duk abubuwan da za mu duba kenan. Muna tare da baƙi na musamman inda muke tare da Malam Imran Wadanas, wanda ba baƙo ba ne a wannan zaure namu, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan siyasa za a ce ne. Malam Imran, barka da shigowa.
Muhammad Sani da masu kallo da saurari, salamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna tare da Malam Abdul Hassan, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda shi ma da shi za mu yi wannan zama na yau a wannan zaure namu. Malam Abdul, barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon, barka da.
To a duk musun yadda a arewa ke ciki, an ɗauki shekara sama da 10 yanzu ana tafiya cikin wani yanayi na abin takaici, abin kuka, abin tausayi. Arewar da aka sani jiya da ake tunƙaho da ita ba ita ba ne yau. Kullum ana maganan gara jiya yau. Tattalin arzikin wannan yanki yana ƙara durƙushewa, matsalolin tsaro na ƙara taɓarɓarewa. Haka ake ta tafiya ana dai ta fama, ana kuma fata wannan abubuwa za su canza. Bari mu fara da Malam Abdul Hassan. Yanayin da arewa ke ciki, ana ta bujiro da tsare-tsare na ƙara inganta tattalin arzikinta. Na baya-bayan nan da muka gani, Shine yunkurin da Majalisar Koli kan harkar tattalin arziki na ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma gwamnoni, an dubi yadda za a ƙara haɓaka harkar noma, musamman ɓangaren noman rani. An ƙaddamar da injin ban ruwa na zamani mai amfani da hasken rana saboda a rage wa manoma tsadar kashe kuɗi a harkar noman rani, wanda in za ka sai mai ne ko kuma fetur ko diesel, idan aka cire wannan hasken rana ya ɗauke ma, za a rage kashe kuɗi. To amma tambaya da dama da al'umma ke yi a wannan yankin, duk harka ne ta kawo nasara da ci gaba a yankin, amma an magance ainihin tushen abin da zai sa waɗannan tsare-tsare su yi tasiri? Tambayar farko da jama'a ke yi kenan wanda zan jefa ma ita. Wannan gini da ake ta yi, an ɗora ta kan tafiyar da za a ga haƙa abin nan mai cimma ruwa?
To, ya danganta da kowa ya ga abubuwan. Da farko dai za mu iya cewa abin da gwamnonin suka yi yunƙuri ne, kuma yana da kyau tunda zamani ya zo da abubuwa da yawa wanda yake babu yadda za a yi ce ba za mu yarda da abin da zamani ya zo da shi ba. Wannan harka ta sola ko irin wannan abubuwa ɗin ba sabon abu ba ne. Na sani akwai kamfani da yawa a yanzu wanda su ma sun shigo wannan tsarin. Ko a Kaduna kafin ma su yi wannan taron akwai kamfani guda uku huɗu wadda su ma sun zo sun yi ma gwamnatin jihar Kaduna tayi akan za su yi wannan abu. Amma matsalar ita ce mu dubi, ba mu dubi manomi ba, sai mu dubi ita kanta harkan noma a arewa. Allah ya sani, bana in baicin abubuwan da muke kallon Allah ya shigo mana lamarin, da zan iya cewa da wahalan gaske a yi noma irin yadda aka yi bara. Kowa ya san cewa musamman arewa ta yamma, arewa maso yamma, har ma zan ce arewa maso gabas ɗin, kusan rigingimu da tashin tashin hankali ya riga ya sa manoman ma ba su iya noma. Yanzu ka duba matsalar da yanzu ta fi kowanne cin mutum. Dubi ƙasan Zamfara, ka duba Katsina, ka duba Sokoto. Kusan kashi 80 bisa ɗari na abin da ake ciki a yanzu, halin da ake ciki yanzu, noman ba ta yiwa. Ba ma ana maganan a samu wai a ce maganan man fetur a samar da ruwan ba. Rashin tsaro ya sanya da yawa yanzu manoman ba su iya noma. Kwanan nan, wanda yake na riga na san duk mutane sun san halin da ake ciki ko kuma sun ji abubuwan da ke faruwa da sulhun da aka yi da 'Yan bindiga, 'yan ta'adda.
'yan ta'adda.
Kalmomin da wasu daga cikin suke magana shine ba za su yarda da sharuɗa, musamman wanda aka yi na Katsina nan, ba za su yarda da abubuwan da manoma ke musu ba. In dai har manoma, su waye manoma? Ai mutanen gari su ne manoma. Da wanda ke noma da wanda bai noma, a wurin mutumin da yake kallo ɗan ta'adda, shi yana kallon kawai in dai ba kana cikin su ba, kai manomi ne. To wa'annan abubuwa su ne ya kamata a ce mun yi tunanin gwamnatocin arewa za su iya tsayawa su dage. Maganar ruwa ba kana buƙatar ruwa ba ne, ruwan sama kawai Allah ya riga ya saukar mana ita, kuma ba ita ce ainihin ginshiƙin matsalar da muke ciki yanzu ba. Matsalar tsaro ne. Jihar Zamfara, Katsina da Sokoto, kusan ina jin kashi 45 ko 55 na masara da wasu abubuwa da ake na hatsi daga can ɓangaren suke fitowa. A yanzu yana da wahalan gaske a ce an samar da wa'innan jihohin su samar da wannan kashi 50 ɗin, 45 zuwa 50 na yawan masarar da ake noma a Najeriya saboda wannan matsalar. To abin da mutane da yawa suke kallon abin ma shine kamar an bar jaki ne ana dukan taiki. Kamata ya a fara kau da wannan matsalar tukuna. Ko a dacen da ake wannan ba da wannan ruwan ake amfani da shi ba. Wannan duk wannan tsarin abubuwan ba su zo da shi ba. Yanzu mutumin ƙauye bai san amfani da wani sola ba. Abin da ya riga ya sani, musamman mu a arewaci, wannan hanyar da ake samar da ruwan nan a yi lokaci na rani a tare ta, ga rafuka, ga ƙoramu su ne. Yanzu in ka ɗauki misalin ƙasar Kano, Idan ka ɗauka tun daga tafkin da ake wannan Chad Basin har ya zuwa Komadugu, har ya zuwa Chadi, Jama'are tana da tsawo. A yanzu maganar da ake ciki, na sani ma ko a da wannan ɓangaren ba su buƙatan wani abu, duk ruwa in ya zo su suke tare ruwansu, su suke wani abu. Kuma ma daga sama ai akwai dam dam da yawa wanda suke samar da wannan. Don sakaci ne da ba mu iya abin nan nasu ba, wanda na ji gwamnatin masu kamar gwamnatin Borno sun yi hoɓɓasa akan ganin su wannan. To ba za ka iya cewa shi idan muka duba abin ba za a cewa ba wani hoɓɓasa ba ne, amma dai abin da ya kamata mu gaya ma kanmu kuma wanda yake shine ba abin da muhimmancin abin da ya kamata gwamnonin su lura kenan ba. Harkar tsaron nan ita ce, ba maganan ka wannan ba. 2/3 wanzu duk abubuwan da na gaya maka a farkon shirin nan cewa akwai kamfanoni da na sani wanda sun shigo wannan harka, su kansu wa'annan kamfanonin da za a ƙarfafa su sun isa. Magana abin ma da ya dan so ya ban abin nan shine kasancewar Nisani, ita wannan hukumar da ake sa na wannan fasahan ayyukan noma ɗin da sauransu. Ai idan ka lura gwamnati ce a tsari kuma irin ta Najeriya ta yau, yana da wahala ka ba wata ma'aikata nauyin su ƙirƙiro da wasu abubuwa, na'urori, a ce duka sun gaba ɗaya jihohin nan sun yi har an samu dagewa saboda matsalolin da ake ciki. Inda ma hikima ne gwamnati za ta ce to za ta gayyato wasu ne, kamar yadda na ce maka a Kaduna an yi, ta ce to kamfanoni masu zaman kansu wanda suke da wannan za mu gayyato ku, mu ƙarfafa muku, ku zauna ku wa'ina abubuwan da sai ce. Amma da kamar waya wai Bahaushe ya ce gurguwa da auren nesa.
Gurguwa da auren
Yana da wahalan gaske a ce ma'aikatan gwamnati kamar Nisani, jihohi 19 da muke da su, wanda idan ka raba su na arewa, ɓangaren arewa maso yamma matsalansu daban ne, ɓangaren arewa maso kudu su ma ɓangaren su da matsalansu daban ne, haka ma ta gabas, duk ɓangarorin kowanne da matsalan shi.
kudu haka ta tsakiya,
Yanzu in ka je Mina, ba maganar ruwa ake yi ba a Mina, maganar tsaba tsaro ne kawai. Ko kwanan nan yanzu gwamnan kaga ya yi kuka da wani abu, duk da shi ma ya ɗauki matakai, amma matakan da ake ɗauka shi ma mataki ne wanda yake na wucin gadi, ba mataki ne wanda za ka iya cewa na dundundun ba. To kamata ya yi a ce a haɗu inda 'yan kudu suka fi mu kenan. Kudu sun kawo wani tsari wanda yake duk in ka lura idan za su yi magana akan abu sukan dubi duk abin da ya shafi jihohin ne gaba ɗaya, sai a kawo shi sai a sa shi a faifai. Idan an riga an tsaye da matakai ko matsayi akan abu, to kowanne za a umarce shi ne ya ɗauki abin da ake buƙata ya kai. Yanzu kamar misali noman da suka yi kwanakin baya, suka yi taro akan noman koko ɗin nan da wasu abubuwa. Idan ka lura ƙasashen da suke ba da suke samar da koko duka duka jihohi guda nawa ne, musamman a ƙasashen Yarbawa? Ba su da yawa. Majority dai ba su wuce huɗu ko uku a cikin guda huɗu ba. So idan ka duba ɓangaren kudu maso gabas, su ma suna da irin nasu tsarin. To amma mu arewa a kullum za ka ga wannan na yin abu daban, wannan na yin abu daban. Kuma ma bari in gaya maka, yana da wahalan gaske ka bari a yadda na sani jihohi da yawa sun fito da nasu tsarin, zai wahala a samu dagewa akan cewa duk waɗannan abubuwan da ake son a yi za a aiwatar da su a lokacin da ake so. Za ka ga an fara abu kamar da gaske, su kuma waɗannan sun ce ga abin da suke so. Kaduna tuni ta riga ta yi nisa kafin ma su yi wannan mitin da shekaran jiya. Kaduna ta yi nisa da tsarinta akan aikin gona, wadda abin da na fi sani kenan. To kaga idan da za a ɗauko tsarin Kaduna a sa su a faifai, a sa su a cikin wannan tsarin, a ce to ga abin da muke so ku yi, ga abin da muke so ku yi, kamfanonin da kuka kawo su don su yi wannan, to za mu sa su a cikin wannan tsarin. A maimakon mu ce mun dogara da Nisani ne wanda za ta ita na ta ƙirƙiro ita garman shanu, ta ƙirƙiro abubuwa da ake ganin zai taimaka wa manoma tun da aikin su kenan.
Shigo da 'yan kasuwa.
A shigo da 'yan kasuwa a ciki. To wannan a gaskiyar lamari ba na kallon shi akan wani matsayi ne mai ɗorewa. Kuma ni ina kallon kamar yadda na ji da yawa mutane suna sharhi, ba za a yi suka tashi ɗaya a ce abin bai da amfani ba, amma dai abin da ya kamata su mai da hankali a kai, in dai da gaske ne kuma ana son a cimma wani abubuwa, Wajibi harkar tsaro a tsaida ta, a lura da harkar tsaro sosai da sosai. Sannan kuma inda zai yiwu, harka da ya jibanci farfaɗo da dam da gyaran dam dam ɗin da muke da su, wanda yake da daɗewa na sani duk ƙasan arewa idan ka tafi da dam ɗin nan ake yi, har noman ranar ma duk a dam ake yi, ba magana ma Haɗeja ko kuma Dubu ko kuma wani Chad Basin ba.
Ba ka ganin injin zai ƙara sauƙaƙa noman ranar ko da akwai dam ɗin?
Eh, a'a, wato shi ai baka ji na faɗa a farko ba, na ce ai wannan tsari ne na zamani wanda yake ko da ma ba a kawo shi ba, tuni wasu sun riga sun karɓa. Ko yanzu na ce maka a Kaduna ana yi. Amma abin da nake ce maka shine muhimmin abin da ya kamata ba akan manomi ba, akan ita kanta yiwon noman ne. To noma bai yiwu ba, manomi mai amfaninsa? Saboda haka sai an duba menene matsayin noman ita kanta, sannan a fara kallon manomi. Tunda manomin nan yanzu baya iya noman saboda duk filayen da yake da gonakin da yake amfani da su ya noman baya yiwa. So maganar ma ka ɗauko ai maganar cewa za a kawo wani na'ura ya zauna a wajen ma bai taso ba. To ina ganin shi za ka ji na ce maka kamar suna dukan taiki ne, sun bar jaki ne suna dukan taiki.
Masha Allah. In dawo kanka, Malam Imran Wada Nas. Wannan abubuwa, musamman ku da kuka jima kuna ta gwagwarmaya, duk inda aka yi magana a arewa, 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 ci gaba, daidai magana ɗaya ce. Ya kake kallon wannan tsari na ƙara tallafawa arewa, kamar yadda shi wani abu da ba a magance matsalar tushen batun da shi kanshi manomin in babu tsaro babu sana'ar tashi ai. Sai an samu tsaro sana'ar tashi ta tabbata ko kuma inganta ta ya tabbata.
To, magana ta gaskiya dai, ai ya yi maganar a dunkule, ya ce jaki ake bari ana bugun taiki. Magana ta gaskiya, ba wanda zai ce bai san matsalar da take damun arewacin Najeriya ba. Kafin mu shiga wannan musifa ta rashin tsaro, ai ni ina da abokai waɗanda yara ne masu shekara 35, 40, 45, 50, amma za ka iske suna noma abin da ya kai adadin buhu 5,000, 10,000 buhun masara, mutum ɗaya. Sannan akwai tsohon kakakin majalisa na Katsina wanda ake kira Gwajo-Gwajo. A Gwajo-Gwajo yana noma buhu ya kai buhu 20,000, 30,000 duk shekara.
Na masara.
Na masara. So amma yau an wayi gari cewa duk wuraren nan da ake zuwa a yi amfani da su a yi noman, an waye gari yanzu ba a zuwa. Talakawa, mutanen karkara, mutanen ƙauye da ke zanna wuraren, za ka iske sai ka iske fiye da ƙauye 30 ba kowa a ciki. An kori mutanen, an ƙauyen ma ya koma kufai, babu ƙauyen. So kaga sai ka fahimci waito mai gwamnati take yi, kuma ina tunanin gwamnatin yake, kuma ina abin da gwamnati take cewa, ko kuma wani dokar ƙasa ta ba da na kare rayukan al'umma, mutuncin al'umma, addinin al'umma, jinanan al'umma. To an waye gari cewa wai ita gwamnatin ba ta wannan take ba. Dalili, ai in ta wannan take, wayannan abubuwa da ake ƙoƙari a shigo da su na zamani don a zamanantar da noman, ai mun daɗe muna maganar lokacin da ake wancan da muke samun sauƙi ake yin noman, muka ce ya kamata a riƙa abin da ake kira mechanized farming. Kaga ai alamomin irin shi ne suka fara shigo da shi, wanda abin da inji zai yi mutum 100 bai iya yin shi a wuni. So in kuma injini ne, shi injini zai iya yin abin wanda mutum 100 ɗin zai yi. Ka fahimta? Sannan yanzu ka hanka tara mutum 100n, kuma ka kwashi mutum 100n, ka ba su abinci, ka ba su kaza, so sai ka iske injin zai iya yin aikin da mutum 100n za su yi. Tunda ko tarakta, in ka kalli aikin tarakta, ba ka haɗa shi da aikin da ƙato zai yi. To duka irin wa'annan abubuwan ya kamata a ce gwamnati sai ta kallo na hankali, gwamnati sai ta kallo na dacewa, ta waye gari ta ga duk wani abin da za ta yi a arewacin Najeriya, in ba maganin tsaron ta ba, to labari ne. Domin masifar duk da muka shiga a arewacin Najeriya, rashin tsaron nan ya kawo mana masifar da muka shiga. Na farko, dukkan mu nan mun san cewa har da masu kallon mu, an yi lokacin da aka waye gari maganar zuwa makaranta takan zama labari, wanda dama an mana nisa wa mutanen arewa akan maganar karatu.
Magana aiki, sai ka ga an waye gari cewa wani a sati so biyu ko so uku zai je ofis. Magana kasuwanni, irin kasuwannin da kake jin kasuwannin da ake baka labarin cewa kamar international market ne. Yanzu ni a jihata ta Katsina, in ka je Dandume, international market ce. In ka je Charanchi, international market ce. In ka je Mai'adua, international market ce. In ka je mai take da suna, ga hanyar nan, hanyar Gusau ɗin nan, international market ce. Ka fahimta? Kasuwannin nan guda biyar zuwa guda 10 waɗanda muke da su, wanda cewa in wannan ba ta ci yau, gobe tana, wannan tana ci, wannan tana ci. Sai ka iske a wancan lokutan har mamaki muke, gwamnati ɗan abin da take ansa a wurin da ana ninka shi da ya wuce misali. Tunda a lokacin misali ana sai da buhun masara 3,000, dubu kaza, amma abin da ake ansa bai naira 50 ba ko naira 30. Sai ka waye gari a ce lokacin da buhun masara ya koma 10,000, a ce abin da ake ansa bai naira 300, 400, 500 ba, tsanani kenan. Sannan shanu, sai ka iske an samu tirela ta kai 100 ta shanu, tirela ta kai 100 ta masara a kasuwa guda. Kowane buhun tirela buhu nawa take ɗauka? Sai ka iske da gwamnatocin ma a ce suka mai da hankali a nan kawai, da za ka waye gari harajin da za su riƙa samu ya isa. To yau duk an hana waɗannan abubuwan. Shi ba ƙauye, mutumin karkara wanda yake noma da wanda zai yi noma ya ci, noman nan da za ka yi a cikin shi za ka aje abin da za ka sai da baɗi kai noma da shi. A cikin shi za ka yi ma 'ya'yanka mata ko maza aure. A cikin shi za ka riƙa ba ni manda in baka, ba ni gishiri in baka manda, ka sai da masara ka sai shinkafa, in baka noma wake ba ma shi ma haka. To duka waɗannan abubuwan sai aka waye gari cewa sun zama labari. Wai sannan wai kuma har wani ya zo ya ce maka wai ana so a yi noma. A ba gaskiya ba ne. In ma gwamnati tana tunanin za ta yi noma, waɗannan gwamnonin suna taruwa da su da gwamnatin tarayya suna ganin za su yi noma. To in ma ana so a yi noman, banda waɗannan jihohin da muke cikin bala'i, Niger, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna. In ko an yi magana Kano, daman Kano zana suke lahiya. In kai magana Jigawa, Jigawa zana suke lahiya da sauran gurare. Amma kamar yadda Abdul Hassan ya faɗi, in ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Kaduna, ka ɗauki Zamfara, ka ɗauki Sokoto, ka ɗauki Niger, waɗannan jihohin guda biyar, noman da ake ya wuce misali duk da za ka misalta shi. Kuma waɗannan suna iya noma abin da ƙasar nan za ta ci gaba ki ɗayan Najeriya, ba wai arewacin Najeriya ba. To noman ya zama labari. Ana kallo ana ji, ɓarawan daji ya zo ya ce ba za ka yi noma ba. In ka je gona, kai mai mutunci da hankali, ɗauke ka zai ɓarawan daji. In kuma ka waye gari ba ka je gona ba, kaga ba za ka yi noman ba. Sannan da katon da za ka ɗauka ya je ya maka aiki ka bashi 2,000 ko 3,000, yanzu in ka ɗauke shi saboda tsaro da tararrabi, sai dai in ka bashi 20,000 ko 15,000. Ka fahimta? Sannan in kana neman mutum 10, sai ka da gaskiya ka samu mutum uku, saboda kowa na jin tsoron abin da zai biyo baya. In aka kama ka, sai an sai da gonai, sai an sai da gidanka, sai an har ma bara, sai an je an yi takuta, an yi ana roƙon abin da za a yi a zo a haɗa a kai. To me zai sa gwamnati ba za ta tsaya ta maganin wannan matsalar ba, da wannan maganar cewa za ta kawo noma na zamani domin wanda za a riƙa amfani da hasken rana, za a riƙa duk wannan abin ba zai tasiri ba. Saboda da ake yi, ai da kowa sai da ake yin dalan masara a Kano, dalar auduga a Kano, dalar kaza a wuri kaza, dalar kaza a wuri kaza, ko? To amma an waye gari cewa yanzu duk waɗannan dalolin ba inda za ka iske su ko ka same su. Kawai saboda ai noman ne, in da mutum 100 ke noma, to yanzu mutanen da suke noma ba su kai mutum 20 ba ko 25. Kaga ko ai an yi kace-kace da noma. To don haka gwamnati ta aji abin da duk take tunani, ta aji abin da take zato, ta zo ta yi mana maganin tsaro inda gaske tana so a yi noma, ta yi mana maganin tsaro inda gaske tana so a koma kasuwa. Ka je kasuwa, ka ciwo kasuwa, an tarbe ka, an anshe kuɗin, an buge ka, an sai da gidanka, an yi waye, an yi waye, ba ta inda za ka fita. An zo cikin gari, in ma ka ƙi zuwa gona, an zo gidanka an ɗauke ka. Wanda bala'i ya kai bala'i, kaji bai yi sati 2 ba, sati 3 ma, an je an iske mutane a masallaci suna sallah, an kashe su. Magana kisa tsakanin waɗannan jihohin da na gaya maka, Niger, Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, kowace rana sai dai iyakar abin da ka ji, iyakar mutanen da aka kashe kawai. To amma Duk wannan abin ba shi ba ne wanda in ka kalla yau, in wayar ka taɓa ce ko kuma mota ka taɓa ce, ana iya gano ta inda take. Yau barayin da suke ta'addanci da waya suke yi, kuma har su ɗauki hotunan su su tura cewa su ne kaza, suna kaza, suna kaza. Yau in suka ɗauki mutum da kuɗi da wayan nan suke yin cinikin cewa sai ka ba da kaza, sai ka ba da kaza, ka zo wuri kaza ka anshi kazanka. Ƙarshe tashin hankali ya kai na tashin hankali wanda dole ma ne abin ya hita ranka. An waye gari cewa wai gwamnati tana zama da mutanen ta sasanci da su. Sasancin da ake tunanin za a yi yau, mutum 10 ne ake waye gari, misali ya kaddara 'yan ta'addan nan, idan kai sasanci da mutum ɗaya, biyu, uku suka yadda suka tsaya, sauran mutum huɗu, biyar, shida, bakwai za su ci gaba da aikin su saboda ba da su aka yi sasanci ba. To, Alhaji Abdul, me aka ɗauki mutumin arewa? Me aka ɗauki ɗan Najeriya? Wai wani irin hankali ake so a yi buga? Kuma wata masifa ce kawai. Yanzu wannan sasancin da Abdul ke faɗi na cewa sun ce sai an ce manoma su ayi manoma, kamar yadda ya faɗi cewa duk wanda ba Bafulatani ba, ba makiwaci ba, manoman ne. Daman ɗayan biyu, ko kana noma ko kana kiwo. Tunda in aka ce Bayarabe za a ce Bayarabe, in aka ce Inyamuri za a ce, amma da an ce Bahaushe za a ce Hausa Fulani. Ba ka iya faɗin Bahaushe ba ka faɗi Bafulatani, ba ka iya faɗin Bafulatani ba ka faɗi Bahaushe ba. To sai aka fahimci cewa in ba raba mu aka yi ba, aka sa musifa tsakanin mu ba, aka tarwatsa mu kamar yadda aka raba ma addinance. Yau in aka yi magana za a ce wancan ɗan Izala ne ko ɗan ɗariƙa ne, ko za a ce wancan Kirista ne ko wancan bai da addini. In aka zo maganar siyasa za a ce wancan ɗan APC ne, wancan ɗan PDP ne, wancan ma ɗan ADC ne ko ɗan APGA ne. Haka aka zo aka waye gari wajen zamantakewa aka kai ƙarshe, don wannan shine ƙarshe. Ka waye gari cewa Bafulatani na kashe Bahaushe, Bahaushe na kashe Bafulatani. Ina hankali yake a nan? Wanda ita ina ƙarfin gwamnati da take da shi na iko na cewa ta kama ka, ta zanar da kai, ta hana ka. Kuma wuraren nan wadda da ake wannan iskancin wa, in aka tashi yin zaɓe za a je a yi zaɓe, za a kai akwati a yi zaɓe. In aka tashi yin zaɓe na irin wanda ake kira by election na cika gurbi, sai ka iske an ɗauki jami'in tsaro 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, a je an kai domin a samu biyan buƙatar da ake. To wa'annan jami'an tsaron me yasa ba za a ɗauke su a je a yi maganin wa'annan mutanen? Sannan wa'annan guraren da ake ta wannan abin, ai duka ko ina in ka fahimta akwai ma'adanai a wurin. Da Turawan da suke yin wannan abin da mutanen da suke yi musu wannan abin, su ba ruwansu, kawai hidimar suke yi, ba kuma ruwansu da barayi, ba ruwan barayi da su. Amma sai talaka wanda ke noma abin da zai ci, ko kuma ya noma abin da zai sayar, ko ya noma abin da zai rayu, wai shine ba za a bari ya noma ba. Ni ba taɓa ganin gwamnati ba irin wannan wadda kawai kullum so ake a ɗauki mutane a mai da su shashashu. In ba kayan mutum mai mutum shashasha ba, ya za a yi ga bala'in da ke damun shi wanda zai hana shi yin noman? Kawaye gari ka je wai kana nema ka mishi wata sola ko wani wane ne ko wani wane ne ya solume da shi ita sola. In ka sa sola, ina za ka sa sola?
Sai akwai natsuwa.
Sai akwai natsuwa za a sa sola, sai akwai tsaro za a sa sola. Aka wayi gari cewa yau sai ka sai da takin zamani guda biyu ko uku sannan za ka iya sayan, sai ka sai da masara biyu ko uku sannan za ka iya sayan buhun taki ɗaya. Lokacin Jonathan duka shekara 11 ko 12 abin da ake sai da taki naira 1,800 da naira 50. Ni haka muke sai da sayan taki. Aka taho lokacin Buhari yana sai da taki naira 5,000. KESCO, in ka je KESCO ta Kano suna yin taki su ba da taki. In ka zo gidan taki na Funtua, duk gidan takin da ke ƙasar nan ko ina suna yin taki. Har muke ta ihu, muke ta korafi cewa Jonathan ya sai da taki akan 1,800 da naira 50 ko da naira 20, amma waɗannan sun zo suna sai da taki naira 5,000. To yau ga taki ya kai naira 70,000, 60,000, 80,000. Wai kuma a ce kana ana so kai noma. Sannan in ka da kai kumumuwa kuma ka sai da, ka yadda za ka sai da buhun taki masara biyu ka sai takin, domin ka san albarkar noma, kuma ɓarawon daji kuma ba zai baka ba. In ma ya ga damar mugunta sai ya ƙyale sai kayan noman ka gama, sannan lokacin da za ka ɗauki amfanin gona ya zo ci ba za ka ɗauka ba. To ina maganar noma take? To tsakanin da Allah a daina yaudarar mutane, a daina ba mutane labarin banza, a daina taruwa ana yi ma mutane abin da aka gada. A'a, a fito kirikiri a yi maganin ɓarawon daji, a yi maganin ɓarawon daji. In aka waye gari ba ɓarawon daji, shikenan kowane talaka zai koma je noman shi, tunda an san shi kuma an san inda yake, ba wani abu ne sabo. Da haka ni hankali na bai kwanta da maganar wancan sola ba, fawa wane ne, duk magana ce kawai irin kawai Maganar inganta noman rani.
Inganta noman rani.
Noman rani ba sai kayan damina za ka yi na ranin ba, ai sai ayin damina ake da shi. Daman ai noman rani ana yin shi ne domin in aka gama noman damina, Talakawan da suke koma su zanna ba su da abin yi, talakawan da suke shiga manyan garuruwa su je su yi birkilanci ko su yi shushaina ko su yi yankan kumba ko su yi kabu kabu, to su ne kuma ake ƙara tanazan musu wani abu domin a waye gari cewa su waye gari cewa shekarar gaba ki suna da abin yi. A shine ma'anar noman rani ko tunda muna da dam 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 kamar yadda Abdul Hussein muna da madamai. Sannan banda da madaman kuma duk inda ka je ka gina rijiya za ka iya samu. In ka gina rijiya za ka iya riƙa ebo ruwa kana yi. Shine ake samun mashin wanda zai iya jawo ruwan yana zuba shi yana tahiya ko yana fesa shi ko ina. To amma duka yaushe ɓarawan daji ya bari duka wannan, yaushe ya bari kai noman daminan balle kai noman ranin? Da haka da Allah don Annabi a daina yaudarar mutane, a daina ba mutane labarin da ba shi ba ne. A zo a yi mana maganin ɓarawan daji, a kawo tsaro, a inganta tsaro, a tabbatar da tsaro, domin mutanen nan an san su, an san inda suke, an san inda suke zama. Da haka a yi maganin abin nan domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin mu arewacin Najeriya mu ci gaba.
Kuma ma wani abu so in kara kafin mutane sun yi tsammanin cewar gwamnatocin nan za su kawo matsalolin da shi ya fara magana a kai. Mai yasa yau za ka sai taki guda ɗaya sai ka sai taki wurin dubu, kamar da ya magana, 70,000 da wani abu. Yau masara duka duka bata wuce 30,000 da wani biyar.
Tsanani 45,000.
45,000.
Tsanani ce.
Sabili da haka kuɗin taki ya kai ninka kuɗin ɗin masara buhu biyu. Dalili mai yasa kuɗin taki mai zai sa ba za su yi ɗaukan wani mataki akan cewa a samar da wannan takin zamanin? Don shi ne bala'in da ya kawo yanzu. Kuma yanzu da yawan mutane ba su yi noma ba. Bari in gaya maka, da yawa ba a yi noman da aka yi bara ba, saboda babu wa'innan kuɗin da za a je a sa su a cikin wannan. Suna na ji kiraye-kiraye da yawa a rediyoyi da kafafen watsa labarai, hatta irin wannan social media ɗin nan, akan cewa gwamnati ba ya kamata ta ɗauki mataki na samar da takin zamani isasshe in fa ana son a yi noma a bana, a kuma yi noman rani, wanda fa Allah ya ba su ma damar noman kenan. Ba yankunan da yake su yanzu sai dai la ilaha illallahi suke ciki, babu maganar noma a wajen su illa kawai suna ƙoƙari za su da kansu. Wannan mutane sun fara kallon da wannan abin da ya faru. Wasu na kallon cewa tsarin ma gwamnati nan saboda sha'ani na harka ce ta kuɗi, tunda za a ba da kwangila ne a samar da wa'annan abubuwa.
Kawai shi ne.
Saboda haka nan samu za a yi, amma in za a yi manomi ya kamata a dubi menene manomi ke buƙata wanda zai sa shi ya wannan.
A matsayin a taimake shi a matsayin gwamnati.
A matsayin gwamnati. Saboda haka wannan wasu mutane ne kawai suna kallon cewa wasu har sun zauna ne su ma kansu hanyar da za su samu hanyar kuɗi a sa su a samu kuɗi, tunda abu harka ta na'urori kai ka san harka ce ta kuɗi, ba abubuwa ne wanda yake talaka abin da zai ba. Komin muhimmancin shi ga abin da ya kamata a bashi taki, ba a bashi taki ba. Kasuwanni ma yanzu an koma masaran da muke amfani da ita, gara mutum ya karyo masara ya zo ya sayar masu ci a hanya ko masu gasa a hanya da a ce su tara shi su sa a buhu don asara za su. Wa'annan abubuwa ne wanda yake su ne abin da mutane suke hange akan wannan taron gwamnonin nan. Suna kallon ba fa an yi dan su ba ne, in dai dan su za a yi to ga abin da ya kamata a yi musu.
Cikin tsare-tsaren da abin nan a kwamitin tattalin arzikin ta yi hadda batun nazarin yadda za a ƙara sauƙaƙa taki ya yi sauƙi kuma kuɗin shi ya daraja. Amma dai kamar yadda aka ce, a Najeriya an jima da saninta da tsare-tsare masu kyau, amma aiwatarwa ne ake samun matsala. Za mu sa ido mu ga yadda za ta kasance. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga yadda muka tsaya. A dakace mu.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Haka ne, haka ne. Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Yanzu kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare. Don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a shafa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kuma kar ku mance, shiri ne na musamman domin ku al'ummar arewacin Najeriya. Mun dubi yadda ake ta ƙoƙarin inganta arewacin Najeriya a ƙara kyautata rayuwa, amma akwai ana tafiya an bar babun nan baya da ƙura, tunda matsalar tsaron nan ne da aka sa a gaba shine uwa uba, wanda idan babu shi abubuwa da dama ba za su ɗau setin da ake tunani ba. Akwai kuma yunƙuri da gwamnonin arewa maso gabas suka yi a 'yan makonnin da suka wuce, da suka je suka gana da shugaban ƙasa, suka nemi buƙatan cewa abubuwan inganta yankinsu me yake faruwa ne, ina aka kwana, ina ake, me yake kawo akasi. Babba daga ciki shine batun haƙar man fetur a yankin arewa maso gabas wanda aka samu a tsakanin jihohin Bauchi da Gombe, wato Kolmani kenan. Wanda ya jagoranci wannan tafiya shine gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, wanda da shi aka je aka yi wannan tattaunawa da shugaban ƙasa, wanda kuma ya ba su tabbacin cewa gwamnati na nazari, tana ƙoƙari, kuma za ta yi abin da ya dace. Dukkanmu dai al'ummar arewa ne, an jima ana alƙawura, wannan karin za ta yi tasiri? In sake dawowa kanka, Malam Abdul Hassan. Mun ga yadda aka yi ta siyasa da batun samun man fetur tun daga 2015. A daidai lokacin da ake ta tunanin shugaba Buhari za ta ƙwace mishi, zai ci zaɓen 2019, a'a ba zai ci ba a karo na biyu. A cikin abubuwan da aka yi kamfen da su a lokacin shine batun man Kolmani. Lokacin da aka je aka ƙaddamar da rijiyar man, na je gurin da idona na gani. Akwai mai, an samu mai, an yi tsare-tsare da dama wanda ake sa ran wannan kaɗai ba wai arewa maso gabas ko kuma jihar Bauchi da Gombe ba, arewa gaba ɗaya za ta ɗauki ɗumin alherin da zai biyo baya. Saboda matatar da za a yi za ta fidda mai, za ta fidda gas, za a yi kamfanin taki, za a yi abubuwa da yawa da ba a tunani. Sa'annan kuma ina tunanin a lokacin da muka je aka ƙaddamar da wannan aiki, tambaya ta farko da na fara yi, yaushe za mu dawo bibiyar wannan aiki? Aka nan ban mance ba, baki da baki an ce min bayan wata 6 za mu sake zuwa duba ya tafiyar wannan aiki. Ina ganin bayan wata 6 na bibiyi in je gurin ko kuma a gaya min me ake ciki, babu wanda ya saurare ni. Shekara guda da aka cika da ƙaddamar da wannan rijiyoyin da muka je na gani, na nemi a gaya min me ake ciki, babu wanda ya saurare ni. Wannan ba wai ina faɗa ba ne, ina faɗa ne a matsayin ni kaina na yi wannan bibiya. To yanzu gwamnonin Arewa sun ce ta ishe su, a yunƙuro a yi wannan abu. Kai ya kake kallon wannan abu da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, yanzu gwamnoni sun yankin sun ce wai me ke faruwa ne? Ya kake kallon abu?
To gaskiyar lamari, idan muka duba tun farko ma asalin abin, shekara 30 da suka wuce, a lokacin Babangida aka fara yunƙuri na cewar za a kafa abin nan. Wadda ta fara kamfanin NDC ne, ita ce kamfanin yankin Arewa.
Inganta yankin Arewa.
Su suka kafa kwamiti da labaran ya zo, rahotanni suka ba wata kamfani na Jamus nake jin ko France ne, cewa su je su kawo musu cikakken rahoto a kan wannan binciken a Chad Basin. Suka zo da rahoto suka kawo masu taron gwamnoni na Arewa lokacin soja. Suka ce lallai an samu. Na zauna da shi, ina ma tare da shi wanda yake a lokacin shine shugaban gwamnonin Arewa. Ɗazu ɗazu nan mun magana irin wa'innan matsala. Suka bazo aka suka ce eh, ƙwarai da gaske, gashi, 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 gashi. A binciken da muka yi akwai man fetur, abin ma da ya fi yawa gas. Ga abin da za a yi, ga abin da za ka yi. A taƙaice aka fara shirya kamfani, aka shirya kwangila, suka yi faɗi tashi suka ba wata kamfani, wanda kamfanin nan har daga baya bayan nan, har daga baya bayan nan ina kyautata zaton kamfanin na nan na aiki kafin Boko Haram ɗin nan ta fara faɗa. Kuma a fara faɗan Boko Haram, ina Maiduguri, ina Yobe, ina zuwa har cikin Chad Basin ɗin, duk abubuwan da ake na kansu. Wata abin da yake faruwa shine, A kullum mu mutanen Arewa kusan zan ce sakarci muke da ita. Me ya sakarci shine ba irin arzikin da Allah bai mana ba. Da gori da ake mana kullum ana cewa mu ɗin nan mun riga maci ma zaune, sabida haka mun riga mun dogara da abin da kudu ke da shi da sauransu. Ƙasashen jihohin da aka riga aka tabbatar ma da wannan man fetur ɗin, Bauchi kamar da kai magana suna da shi. Niger, Mu'azu Babangida Aliyu lokacinsa ya fito ƙarara ya yi wannan magana. An je an duba, an ba kamfani, sun ce eh, akwai yiwuwan samun man fetur mai yawa a wajen. Jihohi ina jin wurin guda biyar ko shida har Gombe.
Nasarawa nan.
Nasarawa nan wanda kowa ya riga ya sani. To matsalar ɗaya ne wanda yake shi ne lokacin da aka fara wa'innan abubuwa ɗin, haɗin kan gwamnatocin Arewa akan a tsaya a dage a yi abin ita ce babban matsalar. Tun bayan soja da suka kafa wannan abu lokacin Babangida, ba na jin an yi wani yunƙuri gagarumi a ga cewa an cimma wannan burin. Har sai daga baya ɗin da ne magana su Mu'azu Babangida baya baya da suka fara maganan cewa eh ga fashi. Su ma daga baya sai muka fara kallon akwai wani nau'i na siyasa a ciki. Tunda an kasa jajircewa a gano cewa shin wannan aikin kamar yadda ka je ka gani a Nasarawa, ka gani har kai tambayan nan. Shin an menene, ina aka kwana kuma me za a tashi? Ina za a tashi? Yanzu ba abin kunya ne a ce wai jihohi duka duka guda biyar ko shida na arewa maso yamma Na gabas kai, su suke magana, Maiduguri, Yobe, Gombe, Adamawa, Taraba da Bauchi.
Gabas.
A ce wai yau su suka taso suna magana nan. Bayan a nan Nasarawa ga man fetur, a Niger man fetur, ina suke gwamnonin suke? Sabili da haka idan ka lura kwanan nan aka gama wata rigima irin makamancin wannan kawai akan maganar rijiyoyin man fetur tsakanin mutanen Cross River da mutanen Rivers State. Har Supreme Court suka tafi. Wayannan suna cewa namu ne, wayannan suna cewa. Shin ashe arziki da arziki a garin wasu ba gara a garin ku ba?
Tabbas.
To mai ke damun gwamnatocinmu ne na Arewa, wanda kuna kallo duk duniya an riga an ittifaƙin cewa arzikin da kowa ke takama da shi a Najeriya yau man fetur ne. To kuna da shi, bai ci albarkacin noma. To mai ke damun mu kowa sai ya ce shi ya ɗauki riga ya sa kuɗi a jihun shi, nashi kawai ya riga ya sani. Baya tunanin gaba. Ni abin da nake kallo game wannan tafiya akwai sake. Yana da kyau su sun yunƙuro da magana, amma dole mu waiwayo mu gaya ma kanmu gaskiya.
A haɗu duka.
A haɗu duka. Ba ka iya zuwa kawai wasu tsiraru wanda yake idan ka duba yawansu gaba ɗaya, duka duka yawan nan ba su kai yawan mutanen al'umman Arewa ta Yamma ba. Ko Niger nan da aka ce akwai man fetur ɗin wanda ya fi kusa da Abuja, ina ganin za mu yi ma kanmu adalci ba a ce wa'innan maganganun duk da aka yi da duk man fetur ɗin da aka ce ana samun su, shikenan mun ɗauke hannu mun sa mun bar su su tafi. Wannan yana nuna cewa tafiyan ba za ta yi mana kyau ba. Kuma mun riga mun sani an ta zarge-zarge a da cewa Obasanjo yana cikin wanda suka yi ma abin nan maƙarƙashiya, abin nan bai tafi ba. Duk an yi wannan maganganun a lokacin. Akwai wani House of Rep member, ɗan majalisar wakilai a Bauchi. Kai, na san shi, shi ya dage a kan abin. Ya zargi Obasanjo da cewa ya same shi, amma maganan ba maganan Obasanjo ba ne. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, ina gwamnonin Arewa take? NNDC ma sun kashe ta. Ita kanta kamfanin da ta sa a yi aikin ma an kashe ta. Bankin Bank of the North, wanda bankin Arewa da take ba da kuɗi ta wannan ta hanyar samo kuɗaɗe da haɗaka da gwamnatoci suke yi a biya wannan kamfanonin, su ma ta rushe su. Babu wani abu a ce a Arewa mu kenan duk inda muka tada wata magana, babu wani abu da za mu iya haɗa kai mu yi sai wannan ya nan, wannan ya nan. Ko wannan maganar noma abin da muke magana kenan. Sabili da haka yana da kyau, amma a sake dawowa inda suka haɗu suka yi magana, to a sake taro a Kaduna irin wannan, a tsaida magana akan wayannan yankunan Arewa duka da suka ce suna da man fetur nan. A dawo a yi wata asusu ta musamman wadda aƙalla akasara daga nan zuwa shekara 5 za mu iya cewa ga wuraren da suke da man fetur ɗin nan wanda an haƙo an fara amfani da su. Allah ne ke badawa, ba wanda zai ce ya noma, balle a ce ba irin noma ba ne da za a ce sai ka je gona ko zanzaro. A Chadi, wannan Boko Haram sai da ya rusa 2 bisa 3 project ɗin da ake yi. Duk mutanen da Chinese ɗin nan da suka zo da wasu wanda suke kuma daga wannan wajajen ne Har Nijar da kake gani, daga man Najeriya ne na arewa ya gangara ya faɗa Nijar, wanda suka samu ɗin suke takama da su. Haka Kamaru, wannan man da suke takama da su.
Matatar Nijar ai bana jin an shekara 2 da aka yi ta.
Duka duka ba wani abu. Man Najeriya ne wannan, an yi confirming cewa daga cikin man Najeriya ne ya gangara suka samu wannan. To ya za a yi Allah zai ci gaba da ba mu arziki? Sannan wannan butulci ne. Kuma ina ganin idan aka ƙyale gwamnatocin arewa maso gabas kawai su tafi da wannan, ba za su iya tafi cimma komai akan wannan ba. Saboda siyasa da take cikin wannan harka, wasu suna so ku samu, wasu kuma suna son ma ku dawo da su dakale ku. To sai fa an yi hurjanjan, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi a tabbatar mu cewa wa'annan abubuwa an samu, sannan za mu iya wanda suke kallon mu akan ci ma zaunan nan ne za su ji kunya.
Dawo kanka Malam Imran Wada Nas. A lokutan da wasu suka yi hasashe lokacin da shugaba Buhari ya fito zaɓen 2019 da maganan haƙan man a arewa maso gabas ya kan kama, aka zo aka ci zaɓe 2019, aka ci gaba da mulki, maganan ta sururuce. Mutane da yawa sun yi hasashe abun nan ya kamata a ce an ɗauke shi da muhimmancin gaske tun daga 2015, shekaru 8 da marigayi shugaba Buhari ya yi, ya ci a cimma duk nasarorin da za a cimma. Wanda wasu ke sa yanzu ke cewa in har ba a bata muhimmancin da ya kamata ba a lokacin da ake da damar, anya yanzu za ta yi tasirin da ake tunani? Ba kawai kamar yadda ya faɗa gwamnonin arewan ko su haɗa kai ko su tsiraru su yi magana, ba za ta yi tasirin da inda a ce a lokacin da ɗanku ke yi ya san mahimmancin abin, duk abin da za a yi za a iya yin ta a shekaru 8 ɗin a gama ba.
Ai ba da gaske ake ba. Abin da sa ce ku ba da gaske ake ba, sai ka ɗauki ma alƙawuran da aka yi na siyasa tun 2015.
Saboda ka san gwamnonin suna da iyaka. Harkar mai aiki ne na gwamnatin tarayya.
Na sani.
To amma kuna da shugaban
Amma aka yi haɗaka kuma especially aka waye gari cewa wannan shugaban ƙasar naku ne ɗan arewa. Ai yanzu abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wai ka ce wai mai girma Ahmed Bola Tinubu wai zai zo yi wani aiki da zai ciyar da arewacin Najeriya gaba, ba gaskiya ba ne. Amma in ka ce mani ƙoƙari ake yi saboda tsari ko ajanda irin ta mutanensu a burƙushe duk wani al'amari wanda zai ciyar da arewa gaba, ina iya yarda. Amma ka ce mani wai zai zo da wani tsari wanda zai ci gaban arewa, to a ina yake, kuma yaushe aka yi shi, kuma yaushe aka fara shi, kuma yaushe za a yi shi? Haka ba gaskiya ba ne. Ka kalli abubuwan da ake yi kaf cikin shekara 2n nan da aka yi. Ai ya gaji wannan hanya ta Kaduna zuwa daga Abuja zuwa Kano. Tun da aka zo mai aka ƙara mata na tagomashi na ci gabanta? An gaji hanya daga Kano zuwa Yobe, zuwa Maiduguri, zuwa ina ne? Tun da aka zo wani tagomashi aka ƙara mata? An gaji hanya daga Zaria zuwa Sokoto, tun daga da aka zo wani tagomashi aka ƙara mata? An gaji wannan abubuwan na maganan mai ɗin tsakanin Bauchi da Gombe, tun da aka zo wani tagomashi aka ƙara mata? An zo an gaji matsala ta Boko Haram, tun da aka zo wani tagomashi aka ƙara mata? An zo an gaji matsala ta ɓarayin daji, wani tagomashi aka ƙara mata? An zo an gaji matsala ta maganar noma, wani tagomashi aka ƙara mata? Ta wajen magana a sauƙaƙa ma mutane mai, a sauƙaƙa ma mutane taki, a sauƙaƙa ma mutane iri. Alhaji, babu wani abin da aka zo da shi wanda za ka iske wanda zai ciyar da arewa gaba aka fara.
Amma kuma za mu mishi adalci, bari in tare numfashinka. A waɗannan abubuwan duk da ka jero, kashi kusan 70 ko 80 na abubuwan da ka jero ya yi mana ƙoƙari.
Wajen me?
Mu ɗauki tsaro da muke ta magana, tsaro ya ƙi inganta. Duka shugabannin hukumomin tsaro manya-manya da ministocinsu da waye an ba ɗan arewa. Mai da mu kan maganan da in naka bai ba wa zai ma. An kawo ministan tsaro ɗan arewa, ƙaramin ministan tsaro ɗan arewa, mai ba da shawara kan harkar tsaro ɗan arewa, hafsan rundunonin tsaron ƙasa ɗan arewa. Saboda an san babban matsalan arewa tsaro ne. Ministan tsare-tsaren harkar ƙasa ɗan arewa. To wani gata za a muku da ya fi haka kuma?
Muhammad Sani, me yasa da za mu zo mu hira da kai nan baka ɗauko mai gadin nan ka ce zo kula da kyamarorin nan ba? Muhammad Sani, me yasa baka ɗauko mai gadi wanda ke buɗe gate ba ka ce ya zo ya kula da kyamarorin nan, ya ɗauki hotunan mu, ya ɗauki muryoyin mu?
Ba zai iya ba.
Saboda ba zai iya. Ma misali, wani azaba ake mana wanda mutane sun kasa fahimta. Na farko, ba gaddama, gaskiya ne, duk daga maganar noma zuwa maganar tsaro, duk irin gudunmuwa da gwamnatin nan ta ba da, ta ba da, ta ba da. Amma gudunmuwa ce mara tasiri, gudunmuwa ce mara tagomashi, gudunmuwa ce mara amfani. Abin da yasa na ce maka haka kuwa, ai ba gaskiya ba ne a ce ba a san mutanen da za a ɗauko a zo a sa mana akan maganar tsaro ba. Ba gaskiya ba ne a ce ba a san su ba. Amma sai aka kawo mana duka 'yan kasuwa. Shi wancan na Jigawa, babban minista na tsaro, ai ɗan kasuwa ne. Kamata ya da ka kawo shi sai ka kai shi Trade and Industries, ya je can ya hidimar kasuwar shi. Wannan kuma da ka kawo shi Bello Matawalle, sai ka kai shi inda ake rawar gaɗa da disco da abin nan. Ya sunan wancan?
Za ka cire gurin nan.
Saboda Allah.
A kai shi wani guri.
A kai shi wani wuri. Saboda labarin da nake baka, Bello Matawalle yau a garin Maradun, ita ce local government ɗin shi. Billahi zai aka ɗaura maka aure da kai da matarka, ina ga maka ba ku isa ku kwanan aure da kai da ita. Inda za a kwana daban, inda za ta kwana daban. Kaga iyakar kaskanci kenan na rashin tsaro. A Maradun baka isa ba ƙarfe 6 ta yi kaga mutane suna ɗauko kayayyaki suna shigowa Mahara. Daga Maradun Mahara ƙasa ake zuwa. Sannan kuma in 6 ta yi na sahe kuma su ɗauki kayansu kuma su koma cikin garin Maradun. Wannan wace irin masifa ce? In ka kama hanya daga nan, in ka bar Huntuwa za ka shiga Tsahe. Ka san bala'in da ke cikin garin Tsahe, kana da labari. Daga Tsahe ka shiga cikin garin Gusau, daga Gusau ka shiga Bungudu, Bungudu ba sauƙi. Daga Bungudu ka shiga Maru, ba wani maganar sauƙi. Daga Maru shine zaka iske, zaka hangi Maradun can haka ta ɗan saki hanya. Daga Maradun in ka miƙe haka sai ka shiga cikin garin Talatan Mafara. Daga Talatan Mafara akwai wani ɗan wuri nan inda aka taɓa yin hidimomi irin na noma da sauransu. Ina gaya maka nan daba ce. Kai, a nan ne za ka wayi gari cewa za ka ga mutane suna kara kaina, informers ne kawai da sun ganka da mota mai kyau ka tsaya fitsari ko makamancin haka, cikin minti 15 kowa an kama ka. Tun daga nan haka ce Sokoto ba inda sauƙi yake. Ai kamata yayi da aka kawo shi sai a kai shi art and culture. Ai akwai inda ake shagali, akwai inda ake sabgogin arziki, akwai inda ake neman kuɗi, akwai inda ake rawa, akwai inda ake gaɗa. Sai ka kai mutum inda zai ƙware ya ji daɗi, sai ya gyara wuraren nan. Yanzu sai ka ce wanda aka ɗauki Ali Nuhu aka kai inda Ali Nuhu yake, sai ka ce ba a yi ma Ali Nuhu adalci ba, ko ka ce ba a yi ma ma'aikatar adalci ba. Da aka ɗauki minista na information aka kai shi information, sai ka ce ba a taimaki information ba, tunda ainihin tsohon wurin shi ne. Amma shi kenan sai ka kwaso wasu mutane ka kawo mana, ka ce wai su tsare mutane, wanda su kansu ba su tsare kawunansu ba, kuma wanda ana zargin alaƙar su da mutanen can kusan tana da kyau. Duk zargi ne.
Ka cire wurin nan zargin nan.
Haba, Alhaji. Muhammad Sani, labarin da nake baka shine magana ta gaskiya, an kawo mana waɗannan mutane. Sannan shi Christopher, me yake, wace gudunmuwa shi ma yake badawa na domin a samu wannan sauƙi? Kwanaki taro suka yi da Christopher da babban minista da ƙaramin minista, aka ce sun kama hanya sun tafi Sokoto za su kama Bello Turji. Wannan ba wulaƙanta ƙasa ba ne, da wulaƙanta ofisoshi, wanda ko ɗan banga in ka tura shi zai je kawo maka Bello Turji, ɗan banga. Amma sai a ce wai ba civil defense ba, ba ɗan sanda ba, wai soja ne, sojan ma kuma ƙololuwa. Muhammad Sani, don me yasa ake cin zarafin Ka ci zarafin mutane, ka ci zarafin ofis.
Da yara wanda ba su da yawa?
Muhammad Sani, akwai abubuwan da za a yi. Sannan yanzu yau da ka zo kan maganar noma, duka wayannan ministocin da babba da ƙarami duka 'yan arewa ne. Amma wani tagomashi suka kawo noma? Babu. Magana ta gaskiya ita ce, an kawo waɗannan mutanen ne kawai don kada a ce mutanen arewa ba a taimake su. Kuma ko ni ne ina so in maka azaba, haka zan maka. Azaba ce ake mutane cikin hikima da lissafi mai kyau. Mu koma ma tarihi, Muhammad Sani. Tarihin da nake so mu koma mashi shine, za ka kalli halin da muka shiga mu arewa, yau an waye gari arewa ba mu da babba. Haka ake nuna mana. Yau wa zai ce a yi nan gurin gabaki ɗaya a tafi? Kowa zai ce a yi, a yi, kowa zai ce a bari, a bari. Amma ƙasar Yarbawa suna da babba. Inyamurai suna da babba.
Haka ne.
Ina fata ka gansu kullum da murya guda suke magana. Amma takun da aka zo aka yi yau tasirin take ya wuce misali. Mu wa ya zo ya yi mana? Duka
mutanen An yi yunƙurin shege ka fasa.
A shege ka fasa ko labari.
Ai hidima ce irin tamu ta yarinta.
Ai a lokacin A lokacin ma da ake wannan a nan shugaban ƙasa Buhari ya ce ba za a yi wannan shege ka fasan ba.
Ba gwamnati ta shigo ba.
A lokacin da ake yi a nan, muna nan a motar kuma suka zo suka kaddamar da abinsu a nan, gwamnoninsu Kuma suka taru suka naɗa generals guda biyar, su ne shugabannin, kuma aka yi.
suka taru.
A lokacin da ce ma minista Minista ya gani, ni muna zaune na ce mishi, ranka daɗe, wannan abin sai ta tabbata.
Kuma ta tasiri.
Kun hana 'yan arewa, ga 'yan kudu sun yi. Kun ce kar su yi ba za su yi, 'yan arewa ba su yi ba, ga 'yan kudu sun yi. Kuma ga ita tasiri. Kana wuce nan ka ba ka sake jin wani matsala kuma.
Ma misali da gangan wa ake yi mana.
So su Mu laifinmu ne.
Da gangan ake mana. Laifinmu ne.
Eh, haka.
Kai da Allah, saboda arewa babu da shugabanci, shi sa kowa ya zo. Yau gwamnoninmu sun zama su ne jarabawa mu, su ne annobanmu. Saboda an waye gari inda za su yarda su haɗa kansu. Mun taɓa koma mu tarihi. Lokacin Malam Nasiru ya ce da aka fara rigima tsakanin makiwata da Fulani, da suka haɗu gwamnonin nan guda takwas don sun shigo da Niger. Ya ce ai sun samu sauƙi, abin har ya fara ɗaukan mataki na za a iya magana. Amma da aka zo kan maganar ɓarayin daji, saboda akwai ra'ayi, akwai buƙata, akwai muradi, sai kowanne ya koma yana abin da ya gada. Yanzu a duk girman arewa, ƙarshen ƙoƙon mu sarkin musulmi ko sarkin musulmi ce ai ba a yi. Sai ka zo na ya kai mashi rashin kunya. Haka muke fama kuma. Daga inda muka zo muka faɗi ma gwamnati gaskiya, sai ka ga wani an ba wani yaro wasu ɗan kuɗi ya zo yana cewa ƙarya muke, yana rashin kunya. To in tunda ba ma abokin magana ka ba ne shi zaka biye mishi. Wai in ba a taru aka riƙa gaya ma juna gaskiya ba don a gyara, ya za a yi? Kuma babban kuskuren da muka yi a arewa, irin yadda muka yi zaɓen 2015 da Shushaina da waye da Burkila da Baduku da kowa da kowa aka taru, aka aje bambancin addini, aka aje siyasa, aka aje ra'ayi, aka aje komi, aka zo aka yi zaɓen na canji da ake so na ra'ayi. To da mun kada Buhari 2019, da mun more. Za a bar Buhari da bakin ciki, kuma Buhari zai koma ya ce me yasa aka da shi, zai da kanshi zai ma kanshi faɗa. Ka koma mu tarihi abin da ya faru da Kwankwaso, da aka kada Kwankwaso, da Kwankwaso ya dawo, ya kaga yayi tasiri, ya kaga yayi abin da ya kamata. Da mun kada shi 2019, mun kada Buhari, wala da mun ciyar da siyasar arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Ba Atiku ba ne ya na biyu, sai Atiku ya zo shi ma sai ya yi mana baranka da ma sai mu kada shi 2023. To da yanzu wannan gwamnati ta san matsayinta, ta san za ta ci gaba ko za ta ci gaba. Sai aka yi ma Buhari uzuri wanda bai da amfani. Sannan duka abubuwan da Buhari ya zo ya yi, wanne ya ɗauka wanda zai ji? Buhari ya zo ya iske abinda Malam Umaru ya yi na sasanci tsakanin Umaru da waɗancan 'yan Niger Delta. Da Jonathan ya zama shugaba, ya zo abinda aka tanaza na yashe wancan kogin da zai taimaki mutane, a ce tun duk duniya ruwa in ya ka shigo jirgin ruwa za ka iya zuwa Lokoja, ka zo arewacin Najeriya. Jonathan ya kwashe kuɗin nan, mutum 1,500 kowa yadda aka bashi miliyan 15 biyar. In ka buga miliyan 15 biyar so 1,500, ka san kuɗi ne mahaukata. Da kamata ya Buhari ya ce ƙarya ne, sai an dawo da su kuma a hidda wasu a yi wancan aiki. Kaga da wancan aikin da ya taimake mu. Sannan Buhari tun da ya zo ya san akwai waɗannan guraren da ake faɗi na maganar wannan fetur da aka ce akwai wuri kaza, akwai wuri kaza. Da yana zuwa kawai zai faɗi. Dama ya yi alƙawarin cewa zai gyara matatun mai kuma zai wasu. To a cikin waɗanda ya ce zai yi, ko da guda biyu ne kawai ya ƙara a arewacin Najeriya, da ya taimake mu. Labarin da ba irin wannan ba ne. Kuma irin aikin nan wanda Malam Umaru yake, ya fara aikin ya tabbatar da kuma sai ya gama aiki. Haka fa Janar Babangida a cikin shekara 2 da rabi ko 3 ya yi wannan tagwayen hanyoyin. Guda ɗaya ce aka ƙirƙiri sabuwa daga Abuja har zuwa Kano. Amma Buhari cikin shekara 7 ko 8 ya kasa ma gyara su kawai. Wa kake so ya zo ya gyara maka? Ma misali abubuwa ne kawai shikenan kawai muka zo muka ruɗe, muka riƙa makauniyar soyayya, muka ɗauki Buhari kamar wani sahabi. Gashi nan ya zo ya yi baranka da mashi, ya mata ya bamu da baƙin ciki, yanzu mu muke tattauna baƙin ciki. Amma da Allah ya taimake mu mun kare shi 2019, wala da ya shiga taitayin shi, da ina tabbatar maka inda zai dawo, da a ce ya dawo, wala da kaga aiki ba ɗan kaɗan ba. To har yanzu abin da ya rage ma talakan ƙasar nan kuma ɗan arewa, ya kalli irin azabar da shugabanninmu ke mana, ya kalli irin rashin haɗin kan gwamnoninmu, ya kalli gwamnoninmu ba ta mu suke ba, ta kansu suke. Ya mu kalli 'yan majalisunmu yau ɗan ba duk girman National Assembly mutum ɗaya ke magana, Aliyu Ndume. Duka sauran kowa ja bakin shi a shiru. Minista daman shi cewa kai ya zo ya maka. Sanata shine ke da ƙuri'a kuma ya ƙi amfani da damar da yake da ita. So duka inda za mu waye gari cewa mu koma gehe, Tunda siyasar nan ita aka shirya kuma ita za a yi. Duk wanda ya san cewa yana kishin kanshi, yana kishin al'ummar shi, yana kishin kuma na bayan shi, 'ya'yan shi da jikokin shi za su taso yadda ake yi masu Sardauna su Tafawa Balewa addu'a, shi ma a yi mashi addu'a. To billahi sai ya tanaji katin zaɓen shi, ya riƙe katin zaɓen shi, ya tabbatar da ya yi zaɓe, ya tsare zaɓen shi, ya raka zaɓen shi, ya tabbatar da an ba shi sakamako. Amma in dai kai zaɓe ka tafi, to kaddara ba kai zaɓe ba. To kuma wannan halin da muke ciki, sai dai mu dinga wannan hirar da ni da kai da Abdul Hassan.
Allah ya kyauta. Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan. Kamar yadda muke faɗa kullum, Arewa tamu ce, Arewa tamu ce baki ɗaya. Babu wanda zai zo ya gyara mana Arewa face ɗan Arewa. Duk tunanin matsalolin da Arewa take ciki ba ta samu tasiri ba sai da haɗin kan ɗan Arewa. Haka zalika Arewa ba za ta gyaru ba sai ɗan Arewa ya taka rawar gani. Idan muka yi karatun ta natsu, muka san ina ne goben mu ya dosa, Arewa da ake tunani za ta hauseti kuma za ta koma Arewar da ake buƙata. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu inda muke da Malam Imran Wadanas da kuma Malam Abdul Hassan. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.